Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi da. To, Malam Bahaushe na ce a fahimta fuska. Gaskiyar jama'a magana, gaskiyar jama'a ni a tawa fahimtar. Ni fa wani lokacin bana ganin laifin su Aljafari. Domin na farko ya kamata mu lura da wani abu. Project ɗin na fa na Sidra wata kishiya ne ga Pi. Mutane suna haɗa Pi da Sidra. Akwai babban bambanci tsakanin Sidra da Pi. Pi project ne wanda ya daɗe da ginuwa sosai, sun riga sun masa gini, sun masa foundation more than 100 years ago suke planning ɗinsa. Sannan idan kuka lura yau fa babban laifin da zaka wa Allah a duniya ku yi baran-baran da shi shine shirka. Ba wani laifi da zaka yi wa Allah wanda ba zai saurare ka ba banda shirka. Komin girman laifi Allah shi da yake da saurare ka. Amma kaga kamar shirka to shikenan ya barka da kai da can abin da kake so. Don haka Sidra wata kishiya ce ga ainihin Pi, wanda Pi ɗin nan Allah ne ya taimake mu Sidra ɗin nan suka ɗago suka yi masa kishiya, domin da shine zai mamaye duniya, kuma ko kaki ko ka so ko na so ko na ki dole shi za a yi. To amma yanzu ka gan kana da choices, you have choice, you have chance. In ka ji nan ba sai ka koma nan. Kar mu manta project ɗin nan fa na Sidra Allah ne ya taimake mu ya fito, amma sau nawa ana kai masa hare hare hare, a kai mai hari domin a ga cewa an durƙusar da wannan project, Allah bai yi ba. Wannan fa wani yaƙi ne kamar arna da musulmi. Yanzu yau da za a ce project ɗin nan na Sidra ya samu wani naƙasi ya rushe, wallahi America da sauran ƙasashen yamma nan yadda ka san su zubar da ruwa a ƙasar su haka za su ji daɗi. Sun fa niyya su mayar da shi currency, ƙarfi da yaji aka mai da shi abin nan asset. Mutanen nan sun zuba billions of dollars akan wannan project din. Yanzu dan baiwa da ni da kai wanda in ban da kuɗin data da kuɗin caji da muke kaiwa da in mun yi mai yawa mu zuba mai a gen mu tada shi, shine za mu zo muke gaggawar dole sai an je kasuwa a yi wani abu, a yi wani abu. Ai ciki ba a yi shi dan abinci ba kawai. Babu yanda za a yi mutanen nan fa duk abin da suke ciki su fito suna gaya wa mutane. Ai yanzu mun yi kaza, ai yanzu muna kaza, muna mataki na kaza. Ina ai duniya tana ai sirri ma wani abu ne. Ai sirri ma wani abu ne jama'a. Yau aka samu wani missing link nasu, it will affect the project, ko ba haka ba? Don haka me za su fito su gaya maka? Gaskiya ni ina ga ba a yi musu adalci ba a ce kawai dole sai sun fito sun ce to yanzu fa muna mataki na kaza, gobe kuma za mu yi kaza, nan da wata kaza za mu yi kaza. A'a, ai abin ba za ta mata kama kai ba. Ko ba haka ba ne? Ni fa wannan fahimta ta ce, ban ce wani ya da ni ba. Yawa ni wannan fahimta ta ce ni kadai. Don haka a wa Sidra kyakkyawar addu'a. Kuma bida bayan Allah nan sun yi adalci ta wani ɓangaren, ba ta kowane ɓangare ba. Ka haƙo 10, sun ɗauki takwas, sun baka biyun ka suka ce to gashi, ko ka ajiye ko ka yi sadaka da su ko ka sayar ko ka yi duk abin da za ka yi, wannan dai naka ne, an sallame ka, kai duk abin da kake so da su. To me kake so su yi ma? In ya iyaka ko ka tsaya ka jira su ka ga me za su yi nan da shekara ɗaya ne, shekara 2 ne, wata ɗaya ne, in ya so ma Allah sa ma a ce nan da kwana 3 ne ma abin zai tabbata. Wannan is up to us, either we can wait or not. Amma fa wannan fahimta ta ce da Allah jama'a ya haƙuri, kada a ce wannan shi ma wani bai san ma abin da yake ba, kuma shi ma da ya faɗa hakan yana da hujja, yana da dalili. So ni ina ga abin da ya kamata mu yi mu ƴan baiwa kawai mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a. Arzikinka duk inda kake sai ka same shi ko a ina ne, kuma gaggawar ba ita za ta sa arzikin ya zo ba, haka kuma jinkirin ba ita za ta hana arzikin zuwa ba. Wassalamu alaikum.